Yana yin azumin ranar Ashura. Aka tambaye shi, me yasa kake yin azumin Ashura? Shine sai ce, afwan, ya mutanen Madina, Yahudawan Madina suna yin azumin ranar Ashura. Sai tambaye su, me yasa kuke yi? Sai suka ce, saboda muna godiya ne ga Allah, a wannan rana ne Allah ya tseratar da Banu Isra'ila, ya halakar da Fir'auna. Manzala sai ce, nahnu aula bi Musa, mu muka fi cancanta da Annabi Musa. Manzala shi ma sai ya kama yin wannan godiyar Allah, Allah ya tseratar da Annabi Musa da Banu Isra'ila akan Fir'auna, kuma Allah ya halakar da Fir'auna. Wasu malaman suka ce wannan taron su da ayan Qur'ani za su ƙara ƙarfafan wa'innan. Allah subhanahu wataala yana ce da manzo Allah ya faɗa wa duniya gaba ɗaya, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Faɗa wa duniya ya Rasulullahi, da fadalan Allah da rahamar Allah, da su suka fi cancanta a riƙa alfahari. Shi ya fi alkhairi da kai alfahari da abin da ba wannan ba. Aka tambaya Abdullahi bin Abbas, menene fadalan Allah? Sai kira ilimi fadlullahi aziman. Sai aka tambaye shi, to rahamar Allah fa? Sai ci Annabi Muhammadu, saboda aya ta ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hadisin Bukhari, manzo Allah ce, inna ma ana rahmatun muhdatun, ni rahama ne kyauta da Allah ya baku, rahama kyauta da Allah ya baku. Malamai suka ce ai wannan ya isa kadai a kafa hujjar maulidi da shi, ko da ba wata aya a cikin, ko da ba wani aya a cikin ayoyin Alkur'ani da za a kafa hujja da taruwar maulidi, wannan ya isa. Wasu malaman suka aka ga ana tashin, ana tara mutane ne a ita mimbari, a tashi malami a ce ya faɗi tarihin manzan Allah, ya faɗi darajar manzan Allah. Ce in dai wannan ne, to ai ba ma annabi ya fara maulidinsa ba, ba mutane suka fara ba, mu muka fara ba. Wanda ya fara shine Alwahidul Qahhar, Allah subhanahu wataala. Idan muka koma cikin suratul Ali Imran, za mu ji kissan maulidin manzon Allah tun kafin a zo duniya, inda Allah yake cewa, wa iz akadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna wa la tansurunna. قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Allah ta'ala yake cewa, tuna mana ya Rasulullah, in akadha Allahu mithaqan nabiyina, yayin da Allah ya riƙe alƙawari tsakanin shi da ruhin annabawa tun kafin a zo wannan duniya. Akwai wata rayuwar da dukkan mu nan mun yi ta da ku, ita ce rayuwa ta alam ta arwa. Allah da ya halicci ruyukanmu, rayukan da ke jikinmu, ya taskance su, ya killace su, ya ɓoye su a wata duniya tun kafin ya halicci wannan duniyar da muke cikinta. A wannan duniya sai Allah ya tsamo rayukan annabawa, sai tara waje guda, sai ɗauko hasken manzan Allah, sai hasken sai ya masu rumfa kamar yadda wannan tantin ya mun rumfa. Sai suka ga hasken manzan Allah ya haska su. Rayukan annaba suka ce, ya Ubangiji, wannan hasken menene ke haska mu? Sai ce, wannan hasken masoyina ne Annabi Muhammadu. Da ba din shi ba, da ban halicce ku ba. Da ba din shi ba, da ban yi duniya ba, kuma da ban yi lahira ba. Kai, da ba din shi ba, da ban yi aljanna ba, da ban yi wuta ba. Bara ma ku ci, bara ma ku ci. Lama atainakum min kitabin wa hikmati, yayin da na turo ku duniya, na ba ku littafi, na ba ku annabta, kuna cikin kira, thumma ja'akum rasulun, sai wannan babban manzo sai zo muku, la tu'minun nabi wa la tansur, shin za ku yi imani da shi kuma za ku taimake shi? Kalu akararna, suka ce, Allah, za mu yi maka, mun tabbata za mu yi maka wannan. Allah ya san annaba nan ba za su saba ba, amma sai da aka tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Allah ya ce fashhadu, kowa ya sa hannu.